Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba jin muryar shi kamar na mai shirin yin kuka. Hannunta ta sa a saman kanshi tana shafa sumar shi, "Ba kai ba ne?" Ta faɗa cikin shagwaɓa. "To shi kenan, ba za mu yi honeymoon ɗinmu a Najeriya ba. Sai ki zaɓa mana inda za mu yi, ko ba haka ba?" Ya faɗa yana ɗago kanshi tare da shafar gefen fuskarta. Ƙura mishi idanuwa ta kafin ta saki murmushi ta ce, "Wai ma don me ka nace sai mun yi honeymoon namu a Najeriya ne?" "To Zuli na, banda abinki, ai ina ga duka ƙasashen waje ɗaya-ɗaya ne ba mu je ba. So why not mu yi honeymoon namu a nan? Tunda ba wai ba su da interesting places ba ne, after all kuma ba a nan za mu zauna ba." Gyaɗa kanta ta yi cikin gamsuwa ta ce, "To shi kenan, amma ina da inda za mu ziyarta." Murmushin farin ciki ya ce, "Now you are talking," ya faɗa tare da lakutar hancinta, sannan ya ce, "Amma ina fatan uwar zumuɗin za ta iya bari har mu ci amarcin sati ɗaya a cikin gidan da na gina miki, saboda mu samu mu kafa tarihi kafin mu wuce wata ko?" Ji ta gabanta ya faɗi jin ya ce za su ci amarcin, saboda a rayuwarta yanzu babu abin da take tsoro sama da sex. Ta sha ji ana cewa babu abin da ya kai shi daɗi a duniyar nan, amma ita kwata-kwata bata taɓa jin daɗi ba, sai dai ɗan karen wahalar da take sha. Taɓa tan da ya yi ne ya sa ta firgita, cikin rawar murya ta ce, "Don Allah kar ka min da zafi." Da mamaki ya kalle ta. Can ya saki murmushi ya ce, "Haba Zulina, kar dai a ce kin tsorata tun lokaci bai zo ba. Kuma na ga ai ke tsohuwar hannu ce." Fuskar tausayi dai ta ce, "Promise ba za ka min da zafi ba." Wani irin dariya ya fashe da shi sai da ya mai isar shi kafin ya tsagaita ya ce, "Kar ki damu ai. Ya ɗinki ne ba wani daban ba." Turo baki dai ta ce, "To amma baka ce promise ba." Shafa gefen fuskar ta yana sakin murmushi ya ce, "Allah ya kai mu lokacin, Zulina." Gyaɗa kai kawai ta yi saboda ba za ta iya amsawa da baki ba. Buɗe ƙofar ya yi ce, "Shigo, shigo gaba mu tafi." "Tab, ai ko zan fita daga motar nan ba da ƙafata zan fita ba, sai dai a ɗauke ni." Ta faɗa tana gyara zamanta kamar wata shugaba. A bayan motar murmushi kawai ya shiga motar tare da bashi wuta. Azare. Zaune suke a sauran gidan su Hibba, inda ta sunkuyo da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ajiyar zuciya Iqbal ya sauke ya ce, "Kin yi shiru, ko dai ban miki ba ne?" Girgiza kai dai cikin kunya tana rufe bakinta da khimar ɗin jikinta. Murmushi ya saki tare da miƙewa ya ce, "Shikenan dear, zan ma malam magana." A hankali ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Amin ya faɗa kafin ya fice daga sauran, inda ita ma ta miƙe ta naɗe tabarmar da suka zauna a kai. Sannan ta shige cikin gidan zuciyarta wasai. Abuja. Dry cappuccino mai artwork ɗin heart take kurɓa cikin kwanciyar hankali. Tana sha tana kallon system ɗin gabanta, da alamun abu mai mahimmanci take kallo, sai faman gyara zaman glass ɗin idanuwanta take yi. Zulina ta ji bebin Zuli ta kira ta, ɗago kai ta kalli yarinyar da ke sanye da comfy rigar bacci mai zanen strawberry. Ga ƙafarta nan sanye da takalmin gida. Sanye da takalmin rigar, hannunta kuwa riƙe da littafi da kuma fensir, da alamun homework take yi. "Ya aka yi, bebin Zuli?" Ta faɗa da murmushi a saman fuskarta. "Ban gane nan ba," ta faɗa tana turo baki. Ɗan zaro idanuwa Zuli ta yi ganin jan zane akan dot nib, bata iya ba kuma bayan ko minti 3 bata yi da barin wajenta ba. Christine ta ƙwala mata kira, cikin sauri ta iso wajen tare da amsawa cikin ladabi. "Help my baby akan homework ɗinta," ta faɗa tana mayar da hankalinta kan abin da take yi. "Zuli na, ni dai ke dai zaki min ba ita ba." Yarinyar ta faɗa kamar za ta yi kuka. Rike fuskar ta ta ce, "Oh baby na, ki yi haƙuri ta yi miki saboda Zulinki na important aiki ne, and I promise gobe ni zan miki da kaina." Murmushi baby Zuli ta ce, "Kuma za mu je shan ice cream?" "Allah ya kai mu, kuma har da gidan second momyn ki za mu je."
Kafin ta yi magana har wayar Zuli ya ɗau ƙara, shiru kawai ‘yar ta yi tare da barin wajen. Tana kama hannun Christine. Murmushi ta yi tare da ɗaukar wayar. Ajiyar zuciya ya sauke daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Wannan jan ajin haka Zuli na." Turo baki ta ce, "Sai yanzu, I'm sorry. Allah yau na sha aiki, amma fa duk da hakan kina raina saboda kowane minti sai na kira sunanki." Murmushin jin daɗi ta saki kafin ta ce, Ya aikin to?" "Alhamdulillah, ko za ki taho ki taya ni ne?" Gira ɗaya ta ɗage ta ce, "Ni kuma nawa aikin na bar wa shi." "Oh, kar ki samu damuwa, ai ke expert ce." "Haka ne ka ce, ya su Ammi?" "Ai Amina ta kasa tsaye ta kasa zaune, sai ƙoƙarin haɗa miki lefe take yi. Saboda ta ce da kanta za ta yi komai. Dan ma Fakiha na taya ta da abin ya fi haka." Ya faɗa yana murmushi. "Ayya! Wane lefe kuma ya moɗina bayan waɗanda ka min lokacin aurena ko rabinsu ban sa ba." Ta faɗa cikin shagwaɓa. "Kar ma ki fara, kuma ki sani ko spoon ɗin wancan gidan ba za ki taho mana da shi gidanmu ba. Don haka ki gaggawar kyautarwa." Ya faɗa cikin ba da umarni. "To na ji," ta faɗa a hankali. Haka dai suka ci gaba da hirarrakinsu na masoya har ta manta da aikin ma da ke gabanta. Kwance take a kan gado tana kallon POP ɗin ɗakinta, sai ajiyar zuciya take saukewa akai-akai. Yanzu kam ta sadu da ta bar komai a hannun Allah. In ka ga mom yanzu ba za ka taɓa cewar ita ce ba saboda yadda ta nutsu. Ta zamo wata saliha da ita, ko fita ba ta yi, ba ta cika yi ba. Wayarta ma jefi-jefi take dannawa. Zama ta a gefen gado tare da jawo wayarta saboda tunanin da ya zo ranta. Jujjuya wayar ta yi a hannu da can ta ajiye wayar tana jan tsaki. Ji ta yi in bata ji muryar shi ba a wannan daren to gaskiya za a iya samun matsala. Ba tare da wani tunani ba ta danna lambar shi. Jin an ɗauka ya sa ta sakin murmushi. Zuciyarta na dukan tara-tara. Za ta yi magana kenan ta ji wata zazzaƙar murya ta yi sallama. Dam ta ji gabanta ya mugun faɗuwa, wani irin yawu mai ɗaci ta haɗiye. Ji ta yi an ce, "Wai waye ne?" Kit ta kashe wayar tana dafa saitin zuciyarta saboda ji take kamar zai ɓullo waje. Wace ce ita? Ta faɗa tare da kallon agogo. Hawaye na silalo mata a kumatu, hannu ta sa ta rufe bakinta saboda kukan da ke shirin kubuce mata. Saboda tunanin da ya ziyarci zuciyarta. Abi, Umayya, wata kyakkyawar matashiya ta faɗa cikin zazzaƙar muryarta. Dakatawa Ustaz ya daga shigowa ɗakin tare da zuba mata idanuwan shi. Yana jiran ya ji abin da take son faɗa. Sunkuyar da kanta ta tare da miƙa mai wayar ta ce, "Ka yi haƙuri, an kira wayarka da ka shiga watsa ruwa shine na ɗauka amma ba a yi magana ba." "Ya salam," ya faɗa. Yana ƙarasa shigowa cikin ɗakin tare da karɓar wayar shi daga hannunta ya ce, "Haba Ummu Umayya, ya za ki ɗauki waya bayan kin san maza ke kira na?" "Afuwan Abban Umayya, ba zan sake ba. Amma kuma na ga kamar ba namiji ba ne ya kira ka saboda yanayin yadda ta yi tsit bayan na yi magana." Ta faɗa tare da barin ɗakin cikin sauri. Girgiza kai kawai ya yi bayan ya fice yana mamakin halayenta. Call log ya duba yana kallon lambar da ta gama kiran shi. Kafaɗar shi ya ɗage sannan ya ajiye wayar a kan gado. Sai ya zamana kullum sai ta kira wayar shi daidai wannan lokacin. Amma cikin rashin sa'a matar Ustaz ce ke ɗagawa, daga ƙarshe ma cewa ta yi, "Na san mace ce kuma ban damu da sanin wace ba. Abin da na sani shine ki daina kiran lambar mijina." Kalmar mijin da ta ji an faɗa ba ƙaramin tarwatsa mata kwanya ya yi ba. Kuma kullum ta tuna sai ta yi kuka kamar ranta zai fita. Sanye take cikin ƙaton himar har ƙasa. Fuskar ta fayau ko hoda babu banda kwallin da ta sa a idanuwanta, bakinta ma ba komai sai white lips balm. "Mama, zan fita," ta faɗa cikin sanyin murya kamar ba mom ba. Kallonta mama ta cikin tausayawa ta ce, "A dawo lafiya kuma kar ki daɗe." "To mama," ta faɗa tare da ficewa. Mota ta shiga, mai gadi ya buɗe mata gate, bata zarce ko ina ba sai unguwarsu. Sosai ake shirye-shirye a kowane wani ɓangare tunda yanzu bai fi saura kwanaki 3 ba ne bikin su Umma kam ma ana saka ran a ranar za su iso. Umma da ta ɗaga kai sai gyara Zulu take, ta dage sai gyara Zulu take yi ciki da waje, har ƙawar Zulu na ta Jeriko wadda suka yi karatu tare wato Philadelphia ta iso, kullum sai an yi mata gyaran jiki. Ta ƙara kyau sosai, har ƙyalli take yi irin na asalin Black Beauties ɗin nan, ko ita ma karan kanta ta san ta canza saboda kullum.
Sai ta tsaya a gaban mirror tana ƙarewa kanta kallo. Philadelphia ne take tsantsara mata kwalliya mai shegen kyau inda kayan sawarta na rataye a hanger. Wata baturiya na riƙe da shi, Christine ce ta shigo tana faɗin, "Ma, the visitors are almost here." Ɗan zaro idanuwa ce tana kallon agogon da ke manne a jikin bango tare da faɗin, "Philia, hurry up please. Almost done." Philipia ta faɗa tana shafa kumatunta da brush. Matsawa ta yi daga jikin mirror da ta tare tana faɗin, "Here you go, this beautiful bride." Buɗe baki ta cikin mamaki tana kallon fuskarta a cikin ƙaton madubin gabanta. "Oh my God, Philia, you have changed my look." Ta faɗa cikin mamaki, bata gama rufe baki ba aka yi sallama. "Oyoyo, sister in law." Fakiha ta faɗa cikin farin ciki, bayan da kuma Maryam ce wacce yanzu har kumatunta ya sake fitowa sai wani glowing take yi, alamun fa ina gidan daɗi ne da kwanciyar hankali. La sannunku da zuwa sisters, ina Kudisiya? Ta faɗa tana leƙen bayansu. Bata ƙaraso ba tukunna. Maryam ta faɗa cikin murmushi. Sister in-law, me yasa za ki bari a miki kwalliya bayan kin san ni ce na yi alƙawarin yi miki da kaina? Fakiha ta faɗa cikin rashin jin daɗi, cikin sanyin murya ta ce, "Ayya, ki haƙuri. Wallahi ban san za ku ƙaraso da wuri ba, shi yasa na bari Filiya ta min. Oh, amma fa kin yi kyau ba ƙarya." Fakiha ta faɗa tana fitowa da wayarta daga cikin jaka. Kafin ta ankara kawai ta ji ƙarar flash ɗin waya an ɗauke ta a hoto. Ya yi kyau sosai, bari na fara turawa yaya saboda a fara bani tukuici. Ta sake faɗa tana ficewa abinta. Sista, tsaya ki ji mana. Zulu ta faɗa tana binta da sauri ganin daga ita sai towel Fakiha ta ɗauke ta. Gashi a hammata ta soka edge ɗin towel ɗin saboda ƙanƙantar shi. Cikin rashin damuwa Fakiha ta ce, "Kin makara sista, ki koma kawai ki shirya saboda ana ta jiran ki ne." Turo baki ta tare da komawa cikin rashin jin daɗin abin da Fakiha ta yi. Tana shiga ta shirya cikin haɗaɗɗiyar peach flowing wedding gown ɗinta. Sannan aka kashe mata ɗauri wanda ba za ka taɓa cewar hannun mutum ne ya yi shi ba. Ba ɓata lokaci aka fara ɗaukar ta photos da kyamara kamar ba gobe. Sai da Umma ta zo ta faffere su tukun suka saurara. Cikin sauri mai hoton ta yi editing ɗin shi sannan ta musu sharing saboda dama Murad ya ce ana gama hoton a turo mishi kafin su fita. Families and friends ɗin da za su je. Ya salam shine abin da bakina ya iya furtawa. Lokacin da na shiga cikin hall ɗin event center da ke cikin garin Bauchi saboda a nan ne za a gudanar da bikin families and friends ɗin. Gurin ya sha wani uban sun classical and romantical decorations. Gashi kuma wedding planners ɗinsu ma Balarabiya aka ɗauko, kuma ƙawar Ƙudusiyya ce. Larabawa ne maƙil a cikin hall ɗin. A raina na ce hala su ne kawai aka ɗauko a jirgin saboda yawansu, har ma da Turawa wanda suke abokan aikin Murad da kuma client ɗinta. Hawaye take yi kamar an buɗe famfo ganin da gaske Murad ba zai halarci bikinsu ba, saboda gaba ɗaya ta gama scanning ɗin hall ɗin da idanuwanta bata gan shi ba. Gashi kuma zuciyarta na bata cewa lallai Murad ɗin na wajen. Ji ta yi MC ɗin cikin Turanci ya ce, "Ga saƙo daga wajen ango wanda a halin yanzu yana USA." Cikin sauri ta ɗago da fuskarta da take kuka tana kallon gurin da ta hango ƙaton hoton Murad da alamun an haska shi ne da projector yadda kowa da kowa zai gani. Nan da nan hankalin kowa ya koma ga jikin garu ana jiran wanda ke zaune cikin shiga alfarma ya yi magana. Rintsa idanuwa Murad ya yi cikin harshen Turanci ya ce, "Ki haƙuri Zulina, I could make it on our occasion. Ki sani da ba don muhimmin aikin da ke gabana ba, ke ma kin san babu yadda za a yi na bari wannan ranar ta wuce ni. I love you, baby." Ya faɗa cikin ɗaga murya can kuma ya ce, "Kin san babu abin da na tsana sama da kukanki ko? Please ki bari. And I have a gift for you, amma sai kin share hawayenki za a baki." Cikin sauri ta fara ƙoƙarin share fuskarta da hannu. Philadelphia ne ta yi azamar miƙa mata tissue ganin za ta ɓata kwalliyarta. Murmushin yaƙe ta sakar mata tare da karɓar tissue ɗin ta ce, "Thanks." Ganin ta share hawayen yana wani.
Ganin ta share hawayen ya sa wani Balarabe ƙarasowa wajenta tare da miƙa mata wata well packaging paper bag. Karɓa ta cikin turo baki ta sake cewa, "Thanks. Now, guess the second gift," ya faɗa yana nuna bakin ƙofa tare da sakin murmushi. Kallon ƙofa kowannen sai inda aka buɗewa Zuli inda za ta gani. Miƙewa ta cikin sauri tana zaro idanuwanta, a hankali ta ce, "Filiya, pinch me, pinch me." Buɗe baki ita ma Philadelphia ta yi har ma da sauran mutanen wajen, amma ban da Ƙuba da kuma Fakiha wanda daman da su aka tsara komai. Ya ilahi, shi ne abin da ake ta furtawa cikin santin hango wata expensive haɗaɗɗiyar mota ƙirar Bugatti Atlantic wanda ya yi ƙirar Bugatti Type 57 SC Atlantic wanda ya worthing $40 million ta wajen big sliding glass. "Sweetheart," ya faɗa a hankali. Gaba ɗaya suka sake mayar da hankalinsu kan shi suna jiran abin da zai ce. "Your dream car ko?" Ya sake faɗa, gyaɗa kai ta cikin tsananin mamaki. Ji suka yi ya ce, Ni zan sake iya siyan ire-iren waɗannan, amma kin tuna me kika ce?" Ranar murmushi ta saki tana gyaɗa kanta tana rufe bakinta da hannu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.